Ingancin maganar da take cewa idan mace tana jini na al'ada ko na aihuwa, to bai kamata ta yi karatun Alkur'ani ba? Ina ma malam fatan alheri.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatin lil alamin, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba'a atharahum ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka malamai sun kai sun komo akan wannan matsala cewa watan mace in tana jinin al'ada ko tana jinin watan jinin biki ba ta ɗauka Alƙur'ani. Babu shakka wasu sun tafi akan cewa eh, ba a yi din. Allahumma sun kasa abin gida biyu ko uku, cewa sai dai ma'ana wani yanki daga ciki, kamar in yana matsayin ɗalibi ko tana matsayin ɗaliba, to in tana a wannan bagiran tana iya yi domin kada haddata da sun ce mata. Ko kuma a'a, ya zama malama ce tana koyar da Alƙur'ani kuma ba za ta iya riƙewa ba a ka, sai dai ta koyar. To saboda shi kuma ba zai yi a ce an makarantar ba saboda jinin al'ada. Wannan shi ne abin da suka tafi a kai. Amma Shakul Islam bin Taimiyya ya tafi akan cewa wata Manzo sallallahu alaihi wasallama matansa sun kasance wata mu'azamin al'ada suna karatu. Sakamakon haka ya zama cewa kenan ashe babu nasi ingantacce sarihi akan cewa mace ba ta iya karatun Alkur'ani in tana al'ada. Da yi abin da ake magana dai shine watan duk waccan aya ce kowa yake istinbadi a cikinta. Shi Alkur'ani tsarkakeke ne, ba mai taɓa shi sai mai tsarki. A wannan bagiran masu ganin cewa ba mai tsarki sai mala'iku, akwai masu ganin haka. Akwai masu ganin cewa ba mai tsarki sai ainihin watan su musulmai, akwai masu ganin haka. Saboda haka a wannan bagiran shakkan sa tafi cewa duk abin da ke in dai musulmi ne, to ba a haramta mashi karanta Alkur'ani. Yau ai hatta ma kafiri da yawa sun tafi akan cewa hatta kafirin shi ma yana iya karatun abin da ya sauka, don manzo sallallahu alaihi ya rubuta wa kafirai wasiƙu, kuma a ciki yakan ce bismillahir rahmanir rahim. Su kaga kenan idan wannan yana nan, wancan yana nan, ba matsala akai.
Da ayar Qur'ani, wassalamu ala man ittaba.
Duk ana yin wannan. Saboda haka sai mu ce kenan ra'ayi ingantacce, wallahu ta'ala alam, shine wata za ta iya karatun Qur'ani gwargwadon yadda kowa ke yi, wallahu ta'ala alam.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.